Kowa dai ya san ƙaunar da take tsakanin Hairana da kuma Imran, wanda ya shigo gidansa ne a matsayin direba a cikin shirin So Ne Season 1 da kuma Season 2. A lokacin an so a haɗa ta da Al'amin, wato ɗan uwanta, amma kuma Al'amin ɗin sai ya nuna rashin kulawa a gare ta. Wannan ya sa ta fara soyayya da direban da yake ɗaukar ta, kuma ya kasance yana share mata hawayenta. Daga baya an ɗan samu tsaiko sosai, inda aka gano cewa suna son junansu. Wannan ya sa shi Al'amin ya dinga shirya musu tugu da kuma sharri kala-kala domin ganin ya sa an kori Imran daga wannan gida. A cikin shirin So Ne Season 1 ya ƙayatar da mutane, haka ma Season 2 ya ƙayatar da mutane, yadda mutane suke cincirindo wajen kallon Season 2. Yanzu ma ga Season 3 ana yi. Season 3 ɗin nan, idan kuka duba, yana da alaƙa da abubuwan da suka faru a Season 1 da kuma Season 2, wanda abubuwa ne wanda suna da la'akari da cewa kada ka wulaƙanta mutumin da baka san me zai zame maka a gaba ba. Sannan kuma kada ka fara abin da ka san ba za ka samu nasara a kansa ba. Sannan kar ka fara wulaƙanta wanda ka san cewa nan gaba dole za ka dawo son shi. Kamar dai yadda Al'amin ya yi tsakaninsa da Hairana, wanda yanzu ya kasance cewa yana binta a season 3 ɗin nan, yana roƙon soyayyarta kamar yadda kuka gani, amma kuma ta ce ba ta ra'ayinsa, ba ta ƙaunarsa. Shin kuna ganin ya dace a tausaya masa bayan irin abubuwan da ya mata a baya? Shin kuna ganin cewa ya dace ta so shi bayan irin abubuwan da ya mata a baya na tozarci? Sai kuma yanzu da ya rasa yadda zai yi kuma yake jin kishinta a tare da shi? Hakan yana bayyana cewa Al'amin ya rasa Hairana. Imran ne zai auri Hairana. To idan har haka ne, ko kuma ta yaya za mu tabbatar da haka? To ya zama dole mu ci gaba da kallon wannan shiri na So Ne Season 3, wanda ake haskawa a tashar Sultan Film Factory ta YouTube da kuma Algaita TV a tauraron ɗan Adam, kamar yadda yake a tsari. Shin Hairana za ta karɓi soyayyar Al'amin ko ba za ta karɓa ba? Sannan kuma idan Hairana ta karɓi soyayyar Al'amin, yaya batun aurenta da Imran? Idan har ba ta karɓi soyayyar Al'amin ba, to ya batun aurenta da Imran? Yaushe ne za a yi auren, zai tabbata kuwa? To idan har muna so mu ci gaba da gano cewa auren nan zai tabbata ko ba zai tabbata ba, to ku ci gaba da bin wannan labari da zan baku domin faɗa muku abubuwa da za ku iya gane abin da zai faru a gaba a shirin So Ne episode 2, wanda za a haska muku a yau ɗin nan. Kowa dai ya san cewa wannan ƙanwar Imran ɗin, wato Samira, tana matuƙar son Imran. Idan har ya kasance cewa a soyayya da take wa Imran za ta iya bari, ba za ta iya bari a yi wannan aure ba. Dalili shine tana attempting na kashe kanta, har tana yanka hannunta, tana ƙoƙarin ta ga ta ƙone kanta a episode 1 season 3 episode 1 da aka haska a baya. Wanda kuma kun san hakan, ko kuma in ce kun ga haka. Hakan yana bayyana cewa yaya zai yi auren ƙanwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya? Samira ta fara soyayyarsa, ta fara son shi ne a lokacin da ya rasa tunaninsa. Bayan ya dawo tunaninsa, sai ya nuna mata cewa yana son Hairana. Daga baya kuma sai ya fahimci cewa ita fa wannan, daga baya kuma sai asiri ya toni cewa ita fa wannan Samiran ƙanwarsa ce. Uwa ɗaya uba ɗaya. To in dai ya kasancewa Samira ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya, to yaya batun yake kenan? Shin ita Samira tana ganin cewa akwai ranar da Imran zai aure ta bayan kuma suna uwa ɗaya uba ɗaya? Cakwakiyar Samira fa, in kuka duba, za ta iya hana auren Imran da kuma Hairana. Iya wannan cakwakiyar kaɗai za ta iya hana wannan auren. A lokacin da suke tare da Imran, yana mata murmushi, sannan kuma yana kulawa da dukkanin wani tsari nata, saboda lokacin da ya rasa tunaninsa ta matuƙar iya tsayin daka, ta shiga damuwa don ganin an taimake shi. Har take gaya mahaifinta, har mahaifinta ya ɗauke shi ya taimake shi. To kuna ganin cewa tunda ta gano cewa Imran ba muharraminta ba ne, Ai ya kamata a ce ta bar shi. To me dalilin da yasa take nace masa? Sannan kuma wanne sirri mahaifiyar Imran take ɓoyewa a game da wannan yarinya? Wanne sirri take ɓoyewa? A gaskiya ba za ku samu amsan nan ba sai kun ci gaba da kallon shirin So Ne Season 3 wanda ake haskawa a yanzu a tashar Sultan Film Factory da kuma Algaita TV. Za ku samu labarin wannan cikakken labari bayani idan har ka ci gaba da kallo. Lallai shirin So Ne ya zo da sabon al'amari, domin Samira ita ce za ta lalata tsakanin Imran da kuma Hairana. Shin kuma za ta samu galaba? Takan shiga ɗimuwa ne yayin da ta ga Imran da kuma Hairana. Ko da maganar Hairana Imran yayi, takan iya canza kamanni saboda ganin cewa ita Imran yana neman tozarta ta ne idan har ya ci gaba da magana akan Hairana. Shin kuna ganin Samira za ta samu nasara kuwa a kansa? Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta wata Nasu Hausa TV, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Idan har Samira ta samu galaba a kan Hairana da kuma Imran, to tabbas hakan yana nufin cewa aurensu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni kaina da nake kallon shirin So Ne ina matuƙar tausayawa Samira, saboda tana ba ni tausayi sosai yayin da naga ta shiga wannan ɗimuwa, saboda ko kuma in ce ta shiga wannan damuwa, saboda soyayya kun san tana da wani tasiri a zuciya. Ta yadda wanda yake son ka yana ƙoƙari ya ga ya kyautata maka daidai gwargwado. Samira ba ta da wani mafarki wanda ya wuce ta ganta tare da Imran suna cikin annashuwa da kuma murmushi ta yadda za su ci gaba da gina soyayyarsu, amma sai dai kash, shi ba muharraminta ba ne, kuma ba za su iya yin aure a junansu ba, saboda ta bayyana cewa Imran shi ɗin yayanta ne, ba wai baƙo ba ne ko kuma wani ɗan wani gidan daban. To idan har Samira muharramarsa ce, tsakanin Samira da Hairana wa ya dace Imran ya aura? Idan Hairana ce, a comment section ku danna A, idan Samira ce, a comment section ku danna B. Hakan yana bayyana mana cewa ga wanda za kuke da zaɓi ya aura.